إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa da suke tare da mu a wannan kafa a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu dama haɗuwa daidai wannan lokaci domin tattaunawa akan waɗannan abubuwa da aka gana sako, wanda tattaunawa ce insha Allah ba zan so ta yi tsawo ba saboda yanayin yadda aka samu kai da kuma yanayin ainihin lokaci. Babu ko shakka 'yan kwanakin nan mun ga abubuwa da suka taso dangane da shugabanmu Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala. A tattare da wannan akwai wani yaro matashi wanda aka fi sani da ɗan Bello, wanda ya fito yi wasu maganganu, wasu tuhume-tuhume. Babu ko shakka waɗannan abubuwa da muke magana a kayansu zan ɗauke su abubuwa kamar haka. Abu na farko dai, a kwanan baya idan za a tuna za a ga ina yaba wa ɗan Bello saboda babi na adalci kan abubuwa da yake na ginin azuzuwa da kuma gina rijiyoyi da bohol da taimakon al'umma. Muna yaba wa ɗan Bello akan wannan. A lokaci ɗaya kuma muna jan kunnen ɗan Bello akan kawo tuhuma ko akan 'yan siyasa ko akan malaman addini ko wasunsu waɗanda tuhumar da baya da dalili ƙati'i a kanta, cikakken zaunannen dalili a kanta, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani ya zo muku da bayani, Allah ce ku yi bincike. A wata ruwaya fatathabbatu, duka dai wato ku bibi wannan labari, an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku faɗa ma wasu mutane bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kun yi nadama akan abin da ainihin kuka aikata. Babu ko shakka bincike ana yin sa akan kowa. Wato idan ka cire manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai ne in ya zo da magana ba a bincikawa, kawai haka take za a ɗauka ya aiki da ita, a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Wannan manzon Allah kenan, shi kadai ke da wannan matsayi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan wanda ya biyo bayan sa Sayyidina Abubakar, ba ko shakka duk labarin da Abubakar ya zo da shi sai an bincika. Haka nan Umaru radiyallahu ta'ala anhu, haka nan Uthmanu, haka nan sauran sahabbai gaba ɗaya. Duk wanda ya zo da labari sai an bincika, da waɗanda suka biyo baya, bare ni bare kai bare kuma wani ɗan Bello ga ya can a gefe guda. So duk wanda ya zo da magana sai an bincika. Da yake dai mutane zukatansu, wasu zukatansu sun kafu akan hasada, wasu akan bakin ciki, wasu kuma zukatan ba su da kyau. Don haka jira suke kawai a ce wane bai kyauta ba, wane bai kyauta ba, su ta yaɗawa ba tare da tunanin lahirarsu ba. To sai aka samu wannan karan ɗan Bello ya fito ya yi maganganu da dama kamar haka. Daga cikin maganganun da ɗan Bello ya yi cewa shugaba Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala yana da account na banki har sama da 30. Wallah abun ya ban dariya domin ya mai da na yi mamakin PhD ɗan Bello. Wato ɗan Bello PhD sa daban, hankalinsa daban. Lalle na yi mamakin PhD ɗan Bello. Idan za a bincika ya kamata ɗan Bello ya bincika akwai mai account ya fi 70. Yawan account ba alama ba ce ta rashin gaskiya ga masu hankali. Eh, kamar ni nan ɗan mijiji wanda ba kowa ba, na san ina da account ne akalla sun fi 10. Bankuna daban-daban ina da shi, wuri daban-daban ina da asusun banki, ina da na makaranta, ina da na kaina daban-daban. So bare girkakken ɗan kasuwa, tsohon mai kuɗi irin Fadilatu Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, a ce wai ana tuhumarsa yana da ba mu san meye manufan mummunan manufar ɗan Bello ba a nan, da bai ga duk wani mai yawan account a Najeriya ba sai shi a Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah, shi kadai ne, shi kadai ya gani. Eh, babu wanda ka gani mai account da yawa sai shugaba Balalau. Wannan ya sa mana alamun tambaya akan ɗan Bello da manufarsa wanda da muke ƙoƙarin kare shi a babi na adalci.
Sai daga bayan nan muke yarda da maganar waɗanda suka ce ɗan Bello ya ɗauko kwangilar cin mutuncin malamai. Bi ma'ana ɗan Bello ya ɗauko aikin da zai rusa shi, ya rusa mutuncinsa, ya rusa iyayensa, ya rusa waɗanda suke jagororinsa, ya rusa gaban shi da bayansa. Ɗan Bello ya ɗauko aikin da zai rusa masu gidansa da duk ma masu tunani irin nashi. Dalili kuwa ya ɗauko ruwan dafa kansa, ya ɗauko kansa bala'i. Da haka ya tuhumi shugaba wai yana da akawun da yawa. Wai daga cikin tuhumar da aka yi, wai an ba shugaba aiki na naira miliyan 100 ko da 30 da ɗan wani abu, ko 150, mu ɗauka miliyan 150. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, menene miliyan 150 a gurin shi? Tun bai zama shugaban ƙungiya ba, meye miliyan 150 a gurin shi? Ko ni nan misali ɗan mijiji, idan na buga na bugo, ai sai Allah ya bani miliyan 150. Wannan abun kunya ne ga ɗan Bello. Wato kamar ɗan Bello yana gaggawan fito da aibun malamai, musamman bil akhassi malaman Ahlus sunna, wato waɗanda suke ɓangaren Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Ya kawo wannan tuhuma cewa an yi aji, an ba da aji kwangila ba a yi ba. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ya kamata ɗan Bello ko cin mutunci za ka yi, yana da kyau ka je ka yi kyakkyawan bincike, sai ka samu dama ka yi cin mutunci. Mu dai abin da muka sani, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda ya bibi al'aurar dan uwansa, yana bibiyan laifinsa, yana neman aibinsa, sai ya gano ya tozarta shi, tatabba Allahu auratahu, shi ma ko sai Allah ya bi al'aurarsa, hatta yufdihahu, ta yanda Allah zai tozarta shi a tsakiyar gidansa. Kenan bibiya al'auran mutane kamar ka sanarwa ne da rushewarka da lalacewarka da mummunan ci baya da zaka ainihin samu. So don haka wannan matsala an same ta na bibiya al'aura daga shi ainihin ɗan Bello. Kuma shi ɗan Bello makaho ne, baya ganin malaman Kiristoci da suka ci kuɗi, bai gani kamar yadda yake za'amawa. Ɗan Bello baya ganin malamai na wata aƙida da suka ci kuɗi, sai malaman Ahlus sunna bil akhassi. Kuma ya mai da hankali kan malamanmu kamar shi shugaban namu Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala. Wannan shine manufar ɗan Bello, kuma wannan shine abin da ɗan Bello yake so ya cimma. To abin da ire-iren muke so ire-iren ɗan Bello su gane shine Sheikh Abdullahi Bala Lau mutum ne kamar kowa, shugaba ne na al'umma. Kamar yadda Annabi ya ce duk wani mutum, ba wani mutum illa wa yukhti wa yusib, yana daidai yana kuskure. Duk mutumin da yake da hankali lafiyayye, ba irin hankalin ɗan Bello ba, duk mutumin da yake da lafiyayyen hankali, to babu ko shakka zai yarda cewa alkhairin Sheikh Abdullahi Bala Lau ya fi sharrinsa yawa. Zai fahimci haka nan, amma mai lafiyayyen hankali ba irin tunanin ɗan Bello ba. Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala yau baya nan, gobe baya can, ina ka fito da awa, ina za ka da awa, ina, amma wai shi ake nema a same shi da aibu. Ko da a ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ya cinye kuɗi naira miliyan 150, sa ranmu da muke yi ga ɗan Bello ya zagaya ya biya mai wannan kuɗin ba tare da an sani ba, wai dan ya rufe asirin malamin addini, dan ya ainihin ba shi kariya. To amma da yake abin da ake ce ma wato mutumin da ƙuda ba abin da kake bibiya sai ƙazanta. To wannan shine abin da shi ɗan Bello yayi. To yanzu dai ta bayyana, babu ko shakka ɗan Bello ya samu zamiya, ya samu matsala, domin ƙiyayya da malamai matsala ne. Allah ta'ala ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Wata aya wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Allah ya ce ai kafin ma nan kowane annabi mun sanya mashi maƙiyi daga cikin mutanen banza 'yan iskan gari. Kowane mutumin kirki, kowane annabi, kowane magabaci. Kuma ka je ka duba tarihi ko ka duba kisas ko bayanan mutanen baya, za ka samu duk wani mutumin kirki Allah yakan jarabce shi ya manna mai lalatacce mai mugun tunani irin wannan tunani na su ɗan Bello, ya riƙa bibiyar su yana neman yadda zai ci mutuncinsu. Menene manufar ɗan Bello?
Ɗan Bello yana da manufa ne na zubar da mutuncin malamai kamar yadda wasu suka ɗau matasa da yawa kwangila. Duk mutumin da yake hawan TikTok, duk mutumin da yake hawan Facebook zai ga wasu matasa, ba shi ɗan Bellon kaɗai ba, suna yin live program haka. Manufar tasu ita ce wato su nuna lalacewan malamai, su nuna wato ainihin a rabu da malamai, a daina sauraron maganar malamai. Babu ko shakka kowace irin al'umma malamanta su ne mafiya alkhairinta. Inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Lalle masu kiyayar Ubangiji cikin bayi su ne malamai. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗi. Sannan kuma Allah ta'ala da kansa ya ainihin faɗi darajar malamai wanda ba sai na ta kawo wannan ba wuri daban-daban. So don haka su malamai darajar ba su suka yi wa kansu wannan daraja ba, Allah ne ya masu wannan daraja. A haka kuma suna kuskure, likulli hisanin kabwa, kowane doki yana tuntuɓe ai. Babu wani mutumin da wato cikar ɗan adam ne ma a samai da kuskure, amma a riƙa yin haƙuri sai an samu kuskuren da gaske. Amma kaga duka wa'innan allegations, wannan zarge-zarge na ɗan Bello sun tabbata ƙarya ne. Ɗan Bello ɗaya ne daga cikin memban mu na jam'iyyar matasa. Allah ya sani lokacin da na ga an fito da jam'iyyar matasa, na shiga wannan jam'iyyar matasa da zuciya ɗaya. Manufata shine a matsayina na wanda nake matashi kuma mai wa'azi. Na ga akwai kurakurai a tafiyar matasan, maimakon in koma gefe ina aibata su, sai na zaɓi in shiga ciki ta yadda in wani abu ya taso na shawarwari da zan ba da shawara in ba da shawara, inda zan tsawata gwargwado in tsawata, inda zan ba da gudunmuwa in ba da gudunmuwa. Haka aka ci gaba da tafiya. Zan iya tunawa har aka ayyana ni cewa ni ne shugaban ɓangaren malamai a cikin tafiyar matasa. Duk abin da ya shafi malamai, dan na tsawata musu cewa matuƙar tafiyar matasan nan tana so ta samu nasara sai ta kiyaye abubuwa kamar haka. Abu na farko, wannan tafiyar matasa in ana so ta yi nasara, babu ko shakka sai ta kiyaye zagin iyaye malamai da cin mutuncin malamai da fito na fito da malamai. Idan ta rungumi wannan ba za ta yi albarka ba. Tafiyar matasan nan in tana so ta yi nasara sai ta kiyaye cin mutuncin ainihin dattawa. In na ce dattawa, hada dattawan 'yan siyasa. In na ce dattawa, hada dattawa masu shekaru, ma'aikata, 'yan kasuwa, duk dai abin da ya shafi masu shekaru. Duka wannan kowane akwai aya da hadisi kan wannan maganganu. Tafiyar matasan nan in tana so ta yi nasara, dole sai ta rungumi kowa da kau da kai daga kurakurai da neman kawo wa ƙasa ci gaba idan tafiyar matasan tana so ainihin ta samu nasara. Wannan shawarwari duka su shugabannin matasan waɗanda muke magana da su yanzu suna ji na, ai sun san cewa mun yi wannan magana da su. Mun tattauna da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, cewa lallai lallai in ana so a samu nasara fa dole sai an kiyaye mutuncin malamai, dole sai an kiyaye cin mutuncin malamai, sai an kiyaye cin mutuncin masu mutunci. Kuma mu mun zo ne mu kawo gyara, ba mun zo mu sake jagwalgwala al'amura ba. Sannan naftakiru ila al-khibra, muna da ƙarancin experience. Kenan wannan yake gwada maka a tafiyar mu ta matasa muna buƙatar experience daga dattawa waɗanda suka fi mu ƙwarewa, waɗanda za su yi tsaye su nuna mana abubuwa. Ba mu ce duka dattawa ba su iya ba, duka 'yan siyasa ba su iya ba, duka malamai ba su iya ba. Manufar da ire-iren su ɗan Bello suke da ita shine a daina sauraron malamai. Ai kun makara. Matuƙar an yadda da Allah, an yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yadda da musulunci, to mutane ba za ka raba su da malamai ba daga nan har ranar tashin alkiyama. Kuma duk kurakuran malaman. Don haka hanyar da aka ɗauko ta hawa TikTok, ana ɗebo maganganun malamai, a ɗebo waccan magana a datso, a haɗa da wannan, a ɗebo wancan, a comedy, a ci mutuncin malamai. Waɗanda suke wannan in ka koma ka bincika za ka ga ba 'ya'yan mutunci ba ne. Domin inna ma ya ariful fadili liyalil fadili, kaga zawul fadli, kaɗai waɗanda suka san mutunci na masu mutunci ai su ne 'ya'yan mutunci. Idan ɗa ɗan titi ne ba ɗan mutunci ne ba, yana iya cin mutuncin kowa a kowane lokaci, ba tare da ganin shekarunsa ba, ba tare da ganin iliminsa ba, ba tare da ganin darajarsa ba da ainihin martabarsa ba.
Don haka wannan tafiya ta matasa, ƙila shugabannin tafiyan matasa ba su sani ba, amma ɗan Bello ya ji maku mugun rauni. Ɗan Bello ya riga ya ruguza wannan tafiya ta matasa. Dubun dubatan mutane waɗanda suke maza da mata, matasan ma da ma masu shekaru da suke da buri a kanku, suna ganin za ku fidda ainihin kitse a wuta, suna ganin matasa za ku kawo sauyi, yanzu sun dawo rakiyar tafiyar matasa. Muna tare da mutane, muna ji abin da suke faɗi. An dawo rakiyar tafiyar matasa domin duk mai hankali bai yadda a zagi ubansa. Yadda kuke ganin mutuncin wasu mutane naku, mu ba haka muke ganin mutuncin malaman nan a matsayin iyayenmu, a matsayin jagororinmu, kuma mun san kurakuransu wanda ku ba kuma sani ba. Amma ba aikinmu ba ne faɗar kurakuransu, sai dai mu iske su gida, mu gaya musu abin da suke ba daidai ba domin su gyara. Amma ba za mu fito mu ci mutuncinsu ba kowane lokaci kamar yadda kuke yunƙurin yi. Wannan shiri da ake da shi na siyasar 2027, Bahaushe ya ce kifi na ganin ka mai jar koma. 2027 shekara ce ta gwajin hankali, shekara ce ta gwajin ilimi, shekara ce ta gwajin wato abin da ake ce ma idan ɗaya girma. Babu ko shakka tun yanzu an fara kaɗa gangar siyasa. An fara kaɗa gangar siyasa. Ta 2027. Mun ga wasu suna yawo suna raba take away na abinci a arewacin Najeriya, wanda ke nuna haka za a ci gaba da ba 'yan Najeriya ɗan dafaffen abinci a wulakance, waɗancan kuma ana ba su jarin sana'a da scholarship. Duk wannan mun gani. Masu yin wannan abubuwan ai duk mun gani ana yi. Su ma ɗaya ɓangaren 'yan adawa suna nan suna ta haɗa kansu dai. To duka mu ba shi ya dame mu ba. Na farko muna roƙon Allah ya zaɓa mana mutumin kirki. Allah ka zaɓa mana wanda yake na ƙwarai. Allah kar ka bar mu da ainihin dubaran mu. Allah kai mana zaɓi. Ka zaɓa mana na ƙwarai. Duk wanda yake ganin ba zai ci zaɓe ba a 2027 sai ya ci mutuncin malamanmu, to babu ko shakka ya makara. Kuma akwai abin da ya bani sha'awa, wallahi na ji daɗi. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a suna ta murna an ci mutuncin malamin izala, suna ta jin daɗi an ci mutuncin malamin izala. Sai Allah ya sa aka samu cikin 'yan ɗariƙa, aka samu masu hankali da suka san darajar malinta da darajar ilimi, suka fito suka nuna sam wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Idan yau an ci mutuncin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, gobe ana iya komawa kan Sheikh Dahiru Bauchi ko ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙa a ci mutuncinsa. Kuma wanda baka zaton baka tsammani, jibi shi ma ana iya komawa ɓangaren sa a ainihin ci mutuncinsa. Wasu mutane suna da dattin ƙwaƙwalwa, sun ɗauki malami kamar annabi, don haka suna ma haramta masa abin da Allah ya halatta masa. Wa ya faɗa maka ya kai ba gidaji wai malami bai da ikon zuwa ya nemi kwangila? Ni yanzu da kaga kwangila ka rugo ka gaya mu, ɗan kwangila ne ni, ɗan property ne ni, ɗan supplier ne ni, duk inda na san zan samu arziki rufa wa kaina asiri ina can wurin. Saboda in an ban mu da ku ba ku iya ci da mu, ba ku iya shayar da mu, ba ku iya ba mu abinci, ba ku iya mutunta mu, ba ku sanin darajar mu. Shi yasa muwa muka faɗa kasuwa, muka faɗa kwangila, muka faɗa property, muka faɗa ko ina. Don haka kwangila haƙƙi ne na kowane ɗan ƙasa. Kowa yana iya nemi kwangila, ko malami, ko fasto, ko rabaran, ko wani sheik, ko wani Dakta, yana iya nemi kwangila a bashi yayi. Kwangila sana'a ce wanda bata ci karo da ainihin shari'a musulunci ba. Sannan idan aka ce wannan aikin ma wai da aka bayar, kamar yadda shi ɗan Bello ya ainihin tafka ƙarya, a misali, ai ya kamata a je a bincika da aka ba da kwangila an biya kuɗi, yaushe aka biya kuɗin, yaushe aka ba da kwangilan, yaushe aka fara aikin, an yi aikin an gama, sai gashi kwangilar da ɗan Bello yake magana daban, inda ake magana kuma daban. Allah ta'ala ya makantar da shi, ya tafka kurakuran da ya ainihin wautar da ya maida wato PhD shi ya zama abin dariya. Ya zama abin dariya a ce wanda yake da PhD bai gane cewa yin account da yawa ba alama bace ta sata, ba alama bace ta lalace, bai iya tantance daidai ba kafin ya zo kawai ya kwatsa. Don haka Muna kira ga dukkanin sauran 'yan uwa cewa a kiyayi mutane ire-iren Ɗan Bello, a kiyaye su. Idan ba haka ba, wallahi za su ɓatar da kai, su jefa ka cikin mummuna hanya ta zagin malaman addini da cin mutuncin ma'abota addini. Muna roƙon Allah ta'ala, idan Ɗan Bello yana da shirin, wato yana da rabon shiriya, Allah ka shirya da Ɗan Bello. Allah ka shirya da Ɗan Bello idan yana da rabon shiriya. Idan Ɗan Bello baya da rabon shiriya, Allah muke roƙo mai girma da ɗaukaka ya lalata al'amarinsa, ya tsara al'umma daga sharrinsa. Abin da yake daidai Allah taimakai a kai, abin da yake na cin mutuncin bayin Allah muna roƙon Allah kada ya bashi nasara. 2027 da aka fara kamfen ɗinta tun yanzu, aka kaɗa gangan siyasa tun a 2025 ɗin nan, to muna roƙon Allah ya mana zaɓin shugaba mafi alkhairi. Allah kai mana zaɓi mafi alkhairi. Allah kai ne Allah, Allah kai ne masani, kuma kai ne malikal mulki. Ya Allah, mun baka zaɓi, ka zaɓa mana mutumin da zai tausaya mana ya ji kanmu. Waɗanda suke mulkin a yanzu, Allah muna roƙonka da ka taimake su, ka ba su ikon yin daidai, ka tsare su daga dukkan zamiya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa musu tausayin mu a zuciya, ka ba su ikon yi mana adalci da yi wa al'umma gaba ɗaya adalci. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan mafita, ka kuma tsare mu daga ainihin zamiya, ka kuma tsare mu daga ainihin dukkan sharri. Saboda yanayi na lura lokacin sallah, za mu tsaya a nan. Wannan shine kamar ka ce shiri na ɗaya. Sauran shirye-shirye suna nan zuwa, musamman akan abin da ya shafi Ɗan Bello, tafiyar matasa, malaman addini da siyasar 2027, wanda kowane muna ciki. Muna roƙon taimakon Allah ya ɗora mu akan daidai, ya taimake mu, ya zauna da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.